Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyiduna Muhammad Abdullah ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Salatan tu'arrifuna biha iya ya ahbab rasulillah. Ya masoya shugaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To ba da tsawaitawa ba, kusan maganganun da za mu yi a wannan mazauni za su tafi ne kai tsaye a kan titin da shi sayyidi mai gabatarwa ya shimfiɗa mana. Dukkaninmu nan, wato duk wanda dama ina yawan faɗa shi a wannan sha'anin, ba wani kake jira ya baka ma'auni ba, kowa Allah ya bashi mizani a hannunsa. Yanzu nan zaman da muka yi muke so mu yi, zama ne wanda abin da ya ƙunsa guda ɗaya ne, kuma manufar zaman guda ɗaya ne. Abin da nan ya zaunar da mu soyayya ce, ko? Soyayya ce. To ai kowane ma zama, kowane zama sai a ce ai son wani abu ne sa ake yin sa. To abin da ya zaunar da mu a nan, mun zauna ne a nan don soyayyar annabi, don soyayyar shugaba. Kuma babban manufa shine a ji sunansa, a ji halayensa, don ƙaunarsa ta ƙara ƙarfi a cikin zuciyarmu. Wani tsari ne na Allah, shi shugaba shirin Allah ne. Duk da cewa akwai wata kalma da al'imam al-Busiri yake faɗa, yana cewa kashamsi tazharu lil ainaini min bu'udin sagirata wa tukillu tarfa min amami. Ko? Magana akan shugaba magana ce wacce gaskiya sai in ma Allah ya zaɓe ka da ita. Sauraron zancen annabi ma sai Allah ya zaɓe ka. Za a yi maganar shugaba, ka ji abin da ake faɗa, zuciyarka tana karɓarsa, yana kwanciya a ciki. A to wannan ba aikinka ba ne, kyauta ce kurin aka baka. Domin an samu wanda sun gan shi sun zauna da shi ma, da ganin nasa da jin maganar tasa da komai bai zauna a zuciyarsu ba. To muhallin magana dai guda ɗaya ne. Al'imam al-Busiri yana cewa urbin wa min ajami. Sannan kuma yana cewa fama bulagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Sannan yana cewa kuma munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ƙarfin gwanintarsa da cewa shine sarkin iko, sai ya halicci zatin annabi. Da ya halicce shi sai ya ɗebo kamaloli gaba ɗaya sai itattare a cikin zatinsa. Yanzu fa duk wani wanda zaka ji a duniya mala ana ambatansa, ba mutum gama gari ba, har annabawa, wasu martabobi ne Allah ya keɓance su da su. Wani guda ɗaya, Wani guda biyu, wani guda uku, wani guda huɗu, wani mata sa ƙwaya ɗaya ce tak. To sai a tsarin Allah sai ike nufin idan ya waɗanda ibawa kamala inda ijibge martabobi da baye-baye, zai yi wani mutum guda ɗaya wanda ya hallake min taba a duniya duk wata wani matsayi. Idan aka faɗi shugaba Muhammadu, to an rufe abin nan. To wannan ai ya fi ƙarfin ganewar mutum. In ka ga har ka gane haka, ka yadda ka gane zancensa, ina shigar da kai cikin wani yanayi, kana zamna a tare da shi kai kaɗai, kana salati, ka ji hawaye ya keto ma, ko kawai tunaninsa isa kana jin wani abu, to an canja ka, ba kai ba ne. Duk ruwan zartsin jikinka an kwashe shi. Wannan gurɓatar da aka haɗa ta duhu da haske an kwashe ta. Yanzu a wannan lokacin ainihin tsarki ne ke gudana a tare da kai. Yasa shugaba dama ba a yi shi don kowa ya gane shi ba. Ainihin saninsa kuma dama sai Allah. Ainihin haƙiƙar saninsa sai Allah. Alƙali Yalmi a Shafa ya yi wani kwatance, ya yi wani kwatance, yana cewa duk maɗaukaka a duniya, duk wani babba, za ka ga akwai abin da i zama babban da shi, ko ba ka ba ne? Eh, yanzu Aminu Kano ba babba ba ne? To da mai zama babban? Eh, yawwa, da siyasa. Alhaji Aminu Ɗanta ta ba babba ba ne? Da mai zama babba? Kai ka sani. Alhaji Ado Bayero fa ba babba ba ne? Da mai zama babba? To tare da cewa suna da wasu darajoji waɗanda, amma yanzu kowa nan ya gamsu da wannan martaba ita ta kai su inda ta kai su. A cikin waɗancan ɗin za ka samu bai fi 1 bisa 10 suke ɗauka ba, ko 2 bisa kaza. Ko duk wanda ka ji a duniya kowaye, za ka ji wata martaba ɗaya ce ta kai shi wannan sunan nasa ya bazu. Da wuya ka samu wanda ya haɗa biyu. A ce yadda wannan martabar ta cire sunansa, haka wannan ma ta cire sunansa, suka yi gwafa a sama, babu. Ɗaya ce take rinjaya kowace. To wanda za ka ɗauko min awwalin duniya ila akirha, wanda shi mutum bai sai ya ce ga iya abin da ya ɗaga shi ba, sai shugaba Muhammadu. Shi ba iyaka. Shi idan ana lissafa masu mukami da ka faɗe shi, to kaka ƙara faɗa komai. Eh, haka Allah ya shirya. Allah ya ce nan ne matattarar girma. Nan ne matattarar girma. Ga zantuka guda biyu. Farko, saboda Allah i nuna cikarsa ta gaba da baya. Ka san da aka Sayyidina Hassan, jikan shugaba, ya je isa mu Sayyidina Hindu, kawunsa kenan, ɗan Sayyida Khadijatul Kubra ne, da shi ta zo gidan Annabi. Haziki ne na ban mamaki, sahabin Annabi ne. Sayyidina Hassan ya zo ya ce da shi, "Kawu, bayanin kakana za ka yi mu, siffanta min shi in ji, kai kuka zauna da shi, gaya min ya kakana yake, fara siffanta min yadda zatinsa yake." Ka san ana cewa inna Allah ta'ala La yanzuru ila me ila suwarikum, to banda annabi. Shi wannan zatin nasa abun duban zatin Allah ne. Wannan zatin nasa abun wasa ba ne. Isa za ka ji Allah yana ta faɗa su kannara ta kalluba wajehika. Fuskar wa ke nufi? Yawwa. La tamuddanna ainaika. Me kenan? Ba kwaye idansa ba? Idan nasa ma za ka ji ana cewa ma zagal basaru wa ma ɗaga. Komai nasa sai da Allah ya faɗa. Sai ya ce ya kawo, so nake ka siffanta min ya kakana yake. Wace siffa ce ta farko a cikin siffofin kakan nawa? Sai ya ce kakanka farkon siffarsa shine kana fahman mufakhaman. Wannan sai shugaba malam, sai shugaba. Isa nan magana da sai ya faɗa ita ce ruhin abin da yau ɗan adam ɗin da yake rayuwa a duniya yake buƙata. Al'adab ma al-hadratul muhammadiyyah, ladabi tare da annabi, ladabi, shagaltuwa da soyayyarsa da girmama shi, da kuma i kasance tare da kai a cikin halinka da zuciyarka a duk wulƙawar rayuwarka. Kai rabu da kai, kai rabu da zuciyarka. Malam, to in ka duba ƙwai zaka ga haka ne. Allah fa mahalici shine ya ce yana so a so annabi sama da uwa da uba. Yana so ka ƙaunaci annabi Muhammad sama da 'ya'yan da ka haifa a cikin cikinka. Ya zama su suna sahun baya, shugaba ne a gaba. Ka fi son annabi Muhammadu a kan matan duniya gaba ɗaya. Ka fi son sa a kan duk 'yan uwanka na duniya gaba ɗaya da na lahira ma. Sannan ka fi son sa a kan duk jama'ar da kake rayuwa a cikinsu. Sannan ya ce sai na duba zuciyarka na ga ka fi ƙaunar annabi a kan kuɗinka. Kuɗi fa sai ya zama a kan annabi za ka dawo ko ba ka da komai ka yadda. Ba fa karatun jarida ba ne wannan, a cikin littafin Allah wannan magana take. Sannan sai ice za ka fi sansa, ka fi ƙaunarsa a kan hanyar da kake samun kuɗin. Ka san wani zai ce eh na yadda, ai tun da hanyar kuɗin da nake samu tana nan, bari in rabu da wa'annan ɗin ba komai. Sai Allah ya ce a kansa ka rabu da hanyar ma. Wani ya ce to kamar me hanyar? Yanzu hanyar samun kuɗin ka, ƙofar ka ta aiki ba hanya ba ce? Za ka iya yayyaga ta, ka watsi da ita ka ce na haƙura. A kansa za ka yi duk a rushe kantin ma ka yi tafiyar ka. To shi kenan. Sannan sai ya ce a kansa za ka fifita gidanka, gidan da duk wahalar da ka sha ka je ka kuɗi za ka samu. Kuɗi na zuwa sai maganar unguwannin da ake sai da filaye, a sai fili a gina gida mai kyau. To duka sai da Ubangiji ya ɗauko shugaba ya bujiro maka da gaba ɗayan mata'ul hayatu duniya, ya ce waye gaba, saboda shi ya san yadda ishi. Malam wani haɗi ne da in ban da Allah ba wanda iya wannan. Isa Shehu yana wa Allah kirari, ina cewa fa subhana man abdul ladaihi bashiru. Yace tsarki ya tabbata ga Ubangiji da har gwanin taka ta kai ka halicci bawa kamar Sidi Muhammadu.
Wannan gwaninta kuma Allah yana ta kiran mutane, wai ba za ku zo ku ga yadda na yi shi ba? Eh, can gurin idan ya tafi yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan duk shugaba ne fa a sanda ina ofis ɗinsa tare da halittu gaba ɗaya. To daga nan sai ya koma kuma yana cewa lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Sai me kuma? Ce rasulun min Allah. Can fa kaji ana rasulun min anfusikum, to yanzu kuma kaji ofis ɗinsa na biyu, rasulun min Allah. Yanzu yana cikin rasulun min anfusikum. To a nan wata irin gwaninta ce a tare da shi da wasu irin mu'jizozi na ban mamaki wanda Allah yake cewa azizun alaihi ma'anitum. Isa da wannan bayanin ya nuna duk wanda ya halaka a duniya shi ya ga dama. Azizun alaihi ma'anitum. Shugaba Muhammadu, kaga shekara nawa ya a duniya? Ba 63 ba? 63. Wani bawan Allah na ji ya faɗi wata kalma ta girgiza ni ƙwarai. 63 ya yi saboda yadda Allah yake kula da shi. Malam, ka karanta Ƙur'ani a ko nugu yana nan, a nan ya nuna annabi shekararsa 63. Shekararsa 63. Allazina yattabi'una rasula annabiyal ummiya. A guri biyu Allah ce da shi annabiyul ummiyu. Nan shine na farko. Kana gama wannan ayar zaka ji ya kuma cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an lillazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi. Kaji ko? To daga kan annabiyul ummi can da na faɗa ta farko zuwa kan wannan annabiyul ummi, kalma 63 ce. Kalma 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 guda guda 63 ce. To saboda haka duk wannan abubuwa, abin da Allah yake kiran mutane su tsaya su fahimci sha'anin shugaba. Yanzu kaga Allah no. A yanzu kaga cewa kalmar da na faɗa yanzu cewa duk wani babba a duniya da akwai abin da i zama babban da shi, ko da akwai abin da i zama babban da shi, kuma za ka samu abu ne ƙwallo ɗaya tak ko ƙwallo biyu. To in ka kalli halar annabi, to shi da menene i zama babban? To shi ne kalmar da shi Sayyidina Hindu ya faɗa, ya ce ai shi shugaba kana fahman mufakhaman, shi a zatin kansa, a cikin zatin kansa babba ne. Ka san akwai mutumin da a zatinsa babban mutum ne, amma ba wanda i gane wannan girman, ko ba haka ba ne? Ba wanda ya san wannan, ba wanda ya san shi. Akwai wanda kuma za ka samu mufahamu ne, abin girmamawa ne a gun mutane, amma a can ƙasa ba fahamu ba ne, shi ba komai ba ne shi, ba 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 ne. To sai shugaba yanzu ai akwai kamar yadda ake ba da misali, Idan aka ce yanzu kamar misalin shugaban ƙaramar hukumar nan ta wannan ƙaramar hukumar da muke ciki, shine ba shine shugaban ƙaramar hukuma ba? To yanzu in gobe duk 'yan ƙaramar hukumar nan suka gudu suka yi tafiyar su, shi mai amfaninsa? Eh, a ce shugaban ƙaramar hukuma ne shi ba mukami ya faɗi ba? Eh, to saboda to galibin matsayin masu matsayi a duniya kuma haka yake. Wani abu ne kurin yake zuwa yi musu katanga a bayansu. Inda wannan abun zai faɗi, zaka ga su ma babu su. To shi sa sai aka ce shi shugaba, inda wani abu ko ba wani abu, ko da mutane ko babu, ko da akwai sani ko ba sani, shi babba ne, matsayi ne yake shiga yake fita kurum. Yi shugaba haka yake. Malam, abin da yake akwai, Shehu yana cewa fa Ahmadu sirru zati, shugaban Muhammadu sirrin Allah ne. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da wani makhaluki zai wa annabi na wai i girmama shi, to bai yi komai ba, domin da sirrin halarar zati ita ce ta ɗau wannan ragamar take masa wannan aiki. Alam na sharah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, sai aka ƙara ma da allazi an qaza zaharaka, sai ya ce wa rafa'na laka zikrak. Kaga ya bashi sharhu sadari kenan, ya haɗiye ilimin farko da na ƙarshe a ilimi. In dan ilimi za a ce wani babba ne, to in an faɗi annabi a kuma faɗa wani? Eh, ai babu wallahi, ba wani mahaluki a da'irar ilimi. Subhanallah, shugaba ƙarshen magana ne ma. Shi sa idan har da gaske sirrinsa ya sauka a zuciyarka, to kowa ya huta, kuma duk wahalar duniya ka gama da ita. Ya dai dan rashin saninsa ne, mutane kawai suna jin Allah yana faɗarsa, amma ba su samu gatan da wannan ma'anar za ta halarto musu ba. Da ka gane ma'ana annabi, da ka manta da kowa. Da ka gane ma'anar shugaba, da ka rabu da wasan kwaikwayon da ake a duniya. Kwarai, da ka gane ainihin ƙwayan lamari wanda zai gaya ma ya ce kana shiga kabari ni za a tambaye ka, wa inna ma tus'aluna fil qabri anni. Ka je gaban zatin Allah babu shi, me zai ma? Wallahi mutum bai je da komai ba. Komai kyan aikin da mutum ya je da shi, in tsakaninsa da wannan bawon bai daidai ba, Allah ba zai yadda ba. Shi yasa Allah yake ba shi martabobin da masu ƙanƙanuwa ƙwaƙwalwa sai su gane shi wani abu ne. Ya ba shi martaba da manzilar da maluma ne za su gano me aka ba shi. Ya ba shi manzilar da sai masu ƙarfin ruhi da hasken irfani su za su gane shi ta nan. Ya ba shi abin da in ba Allah ba ba wanda zai gane shi. In ka bi rayuwa annabi haka za ka dinga gani. Akwai abin da komai daƙiƙancin bawa in ya karanta wannan ya yi kuka a gaban shugaba. Amma akwai abubuwan da kai ma ka san sai maluma ne za su san wannan, sai masu karatu. To akwai wanda masu karatu ma an wuce su, sai waɗanda hasken ilahiya, hasken la ilaha illallah ya ratsa zuciyarsu, hasken salati ya zarta kansu, suna karɓa haske daga Allah. To su ne yadda suke ganin annabi, to sauran ba sa ganin sa ta nan. Sannan ya kai shi gurin da kuma shi kaɗai ne tak ya san me yake nufi da shi a nan. Yanzu ran da ya ɗauke shi ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakana haulahu linuriyahu min ayatina. Yanzu wai san annabi a nan? Ko dan kana da karatu ka san shi a nan? Eh, ai bai je nan ba.
Yan san da yake cewa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. A lokacin ma da ake wannan maganar a nahiyar ka yake? Eh, ana cewa ma zagal basaru wa ma tsaga. Malam bai da ka biya bakin ba? Eh, can an jima ka ce na sallama maka, na yadda, ba za ka gane ba wallahi. Ai dalilin da isa ike mar haka, yi mar hakan saboda shi shugaba da yawa waɗansu suna har sai ka ji wanda ma ike wai da awa karanta wani abu sai ya dinga cewa, ina jin wani yana cewa ka ce wai kai kana kamun kafa da annabi, to sanda kuma ba a haife shi ba su wa'ancan da wa suke, su ma da shi suke kamun kafa dan karatun ka ban sani ba ne. Ko annabi Adamu cewa iso nake dan shugaba Muhammadu ka yafe min laifuka na. Yace ina ka san Sidi Muhammadu? Yace aljanna ne naga ko ina shine sunansa ne. Yace sai na gane shi wannan babba ne kowaye shi. Sai ya ce jikanka ne. Yace amma ba dan shi ba ma kai ma ba zan yi ka ba. Shugaba Muhammadu mala Allah ƙara masa tsira da aminci. Shi sa bayan abin da ka sani akwai gaba da nan. Eh, mutum ya yadda da haka kullum, komai karatun mutum ya dinga gane wannan abin da na sani gaba da shi akwai wani, har ilimi ya take zuwa ga Allah. To wannan bawa bawa ne wanda farko dai kowa ya san Allah ya masa kirari da cewa shine khatamun nabi'in. Ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabi'in. Da shi aka rufe kyauran nubuwa gaba ɗaya, da shi aka rufe kyauran kamala gaba ɗaya. Shi Allah ya ɗebi komai ne ya bashi a cikin attaurar annabi Musa. Ina yawan faɗa wa mutane saboda kaman yanzu maganar da nake faɗa cewa ya bashi matsayin da ba kowane mutum ne zai idrakin ma me ake nufi ba. Yanzu annabi Musa an ce tsakaninsa da shugaba ya kai shekara 2000. An ba shi attaura. Annabi Musa yana isar da saƙon attaura, yana isar da saƙon attaura. Ran nan kurin sai aka saukan da aya: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ah, Nabiyullahi Musa yake tuna, to waye ayyuhan nabiyyu ɗin nan? Ni ne mai attaura. To ni ne ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. To sai ji an ce wa hirzan lil ummiyina. Ya ce to na sama wa kaina lafiya, ba ni ba ne wannan. Ashe ana magana da shugaba ne malam. Shi kuma saura shekara 2000 izo duniya. To baya nan ne ake magana da shi yanzu? Kaga an hautsina ma hankali ko? Tunda kakanninsa ma ba a haife su ba a lokacin nan wasu 2000. Amma Allah yana kiransa ina ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ce wa hirzan lil ummiyina. Sai kuma ce anta abdi wa rasuli, kai ne bawana, kai ne manzona, samaitukal mutawakkila, sunanka mutawakkilu. Allah ya ne masa kirari. To saboda haka sai annabi Musa ya san cewa wannan shine Sayyidina Muhammadu, wanda Allah ya kira su ya gaya musu, ya ce yake cewa summa ja'akum rasulun musaddiqun wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmat. Summa ja'akum rasulun, summa ja'akum. Ai kowa ya san dai wannan aya ko?
Kowa ya san kuma Qur'ani take. Summa ja'akum rasulun. Nan Allah ne fa ike magana da annabawa, ga su nan duk ya haɗa su. Ya ce, ya Rasulallah, tuno lokacin da na riƙe alkawarin annabawa waɗanda na ce da su na ba ku littafi da hikima, ku manzanni ne, ku ne tsarkaka a cikin halittata. Amma idan manzo na ya zo, sun maja akum rasulun, idan ƙasaitaccen annabin nan ya zo, la tu'minunna bihi, za ku yi murabus daga mukaminku, ku sauka, ku yi imani da shi, ku dawo gurinsa ku yi imani. Wala tansurunnahu, kuma in kun yi imanin ba tafiya za ku yi ba, tsayawa za ku yi kuma sai abin da ya sa ku, ku taimake shi. Waye rasulun ɗin nan? An samu wani ƙwararren mai iya tafsirin da ice rasulun ɗin nan ba manzo Allah Muhammadu ba ne? Ba zai yiwu ba. Dan shugaba ne malam. Ba wani annabi da i zama annabi sai da iya da idan shugaba Muhammadu ya zo ya sauka daga nubuwa. Ai shi idan ya zo, shi shugabanmu, shi abun bi ne ba mai bi ba. Shi ba a yi shi don yabi wani ba. Shi an yi shi ne don a bi shi. Eh, shi an yi shi ne don a bi shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To saboda haka martabobi iri-iri a ƙur'ani za ka ga Allah yana sa misali, wannan ga yadda nake masa, amma shi Sidi Muhammadu ga yadda nake mar. Ko? Yanzu kurin ya ce, ya Musa, ko? Innani ana Allah, ko? Ce ya Ibrahim, ko? Ya Ibrahim, wa nadainahu an ya Ibrahim, ko? Sai ya ce kuma ya Yahaya, ya Yahaya, kai Yahaya, ko? Ko ya ce Yusufu a arzan haza, ko? Yanzu wannan wa'annan da ka ji fa ana faɗar sunansu, malam, in aka nuna ma matsayinsu sai ka firgita. In ka ji mukaminsu a gun Allah sai ka gigita. Amma in aka zo wajen shugaba fa, eh malam, ba sai dai ka ji ana cewa ya ayyuhan nabiyyu, in ji Allah fa, ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Amma sauran sai a dinga cewa ya Zakariya. Annabi Musa, tsiran Allah da aminci sabbata a gare shi, malam, tambayar safa aka yi, aka ce wa ka san a duniya yanzu akwai mai ilimin ka? Aka yi masa tambaya, ya yi wa'azi ne malam, an shiga hali, wani jazaba ta ɗebe shi, ce nabiyullahi, yanzu ku a samu mai ilimin ka a duniya? Yace babu, ni dai ban sani ba, in ji shi. Ba ka sani ba, ma'ana kenan ba mai ilimin ka ko? Allah ya ce to nabiyullahi Musa, ɗauki jakar karatu ka fita, za ka je ka ga mai ilimin ka. Malam, ba shine suka fita da Yusha'u ba? Suka dinga tafiya. To in ka ce in fita neman, to ina zan je? Yace tafi majmu'ul bahraini. Ba kai baharu ilmu shari'atu ba ne kai? To akwai baharu ilmul haqiqati, ka je ku haɗu. Ya tafi neman Hadiru. To a ina zan gan shi? Allah ya ce ka zuba kifi a buhu kawai ku tafi. Inda aka je kawai kana tafiya kaga duba cikin buhu kaga babu ba kifi, to nan ne a nan yake. Aka zuba kifin a buhun, Yusha'u ya riƙe, aka tafi. Tafiya ƙaƙƙarfan annabi irin annabi Musa sai da ya dinga cewa laƙallaki na min safarina haza, wannan tashin hankalin tafiyan nan ba ƙarami ba ne wallahi. Na sha'awa mun riga mu da wahala tafiyan nan. Saboda zai tafi wajen karatun fa. Saboda ya ce bai san wanda ya kai shi ilimi ba. Eh malam. To shikenan. Kaga da suka je ana tafiya, Lokacin da yunwa ya ji za ta yi masa ta taso mar, ce atina ga da'ana ko laqad laqina min safarina hadha. Yana daga buhu, an ra'aita iz awaina ila sakarati fa inni nasitul hu. Ban gan shi ba. Na Musa aka bar zancen abinci kuma ya ce to nan aka ce a nan yake, zo mu koma. Aka koma ana nema, ana da kyar suka gamu da shi wannan bawan Allah. Aka zo, to ni Musa ne, wannan Musan ya dinga yi tambayoyi, yana lulluɓe da mayafi, ya tashi ma su yi magana yaki. To taimaka mun, eh, ka taimaka mun, ce aka yanzu in bi ka, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. An tu'allimani fa, ka koya mun. Kai tafiya ka kurin. To ya zan tafi, Allah ya aiko ni kuma ka ce in tafi? Ya ka taimaka, yace lan tastati amma iya sabran, ba ka iya ba tafiya da ni, ka ce za ka yi, ba za yiwu ba. Ka tafi kurin, ka taimaka min in bi ka. Yace to ga dokoki nan za a sa rubuta undertaking, za ka bi dokoki da ƙa'idojin wannan jami'ar tawa. E to me zan yi? Shine duk abin da ka ga na aikata ba ruwanka, ka kai mun magana. Kan ma magana shine ka'idar. Yace shine ka'idar, ba yadda za a yi in yi abu kai mun magana, shine doka kurum. Na ga dama amma bayani, in ban ga dama ba ba ruwanka. Gashi kuma yana riƙe da kundin tsarin mulki daga Allah, cewar ka yi umarni da kyakkyawan aiki, kai hani da mummunan aiki. Ku tafi mu je tare, in ji Allah. Karfa kaga shine ana fara tafiya da me suka fara gamuwa ne idza laqiya gulaman ne ko amma safinatu. Yaro aka fara gamuwa da shi ko? Yaro aka fara gamuwa da shi. Na cikin yara suna wasan su. Kira yaro ɗaya, zo nan. Kai dan gyashi gefe. Tun da izaro ya dinga kikara wa yaron nan a wuyansa, sai da ya cire makai, ya goggoge wukarsa, ya ce da Musa, bismillah, zo mu tafi. Allah kuma yana kallonsa, zai shiru ko zai magana? Sai har wannan ma ba zan ma magana ba, shi ma shiru zan yi mu ci gaba tafiya a cikin waccan dokar da ka kafa mu. A qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ha kawai ma shiru. Na san kuma me Allah zai ce mun, gwara kai in bata ma din da in yi shiru. Allah yana kallo na, an yanka rai a gaba na ban yi magana ba. Shi dai kawai abin da ya ce da shi, alam aqul laka innaka lan tastati amma iya sabra. Wai ban gaya ma ba za ka iya tafiya da ni ba? Shi ba ta wani yanka yaro yake yi ba. Zo nan gama da shi, zo mu tafi. To aka yi duk abin da aka yi. To malam halarto Kamilu Zati sanda izo nan gurin. Shi ba wani zancen tambayarsa ba ne. Sai yake yi kawai, inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Inna atqakum, shi sai da ya ƙara fa. Wa a'lamukum billahi. Al-ilmu billahi yafi komai duniyan nan da lahira. Yace duk min awwalid duniya ila akhirha, kowa a bayana yake, ni ne limamin kowa a nan. Sani ni ne gaban kowa. Sai yaya kuma? Ko shi ma za a ce tafi makarantar ne? Sai Allah ya sha wa in tudi'uhu, ku koma gurinsa ne. Shine dai babban malamin da har yanzu. Karewa ma ce yake arrahmanu fas'al bihi khabira. Ya ce in kan ko ni nan halar zati, idan kana neman bayani na gashi nan, shine babban malamin da zaka tambaya ya maka bayani na. Wannan shine shugaba Muhammadu, wanda waɗansu suke ganin kaman kusa ne shi kawai. Saboda haka mu ji nauyinsa jama'a, mu girmama shi.
Ita ce igiyar kawai da Allah ya saka tsakaninmu da shi. Duk wani abu da ka sani koma bayan wannan wasa ne. Abin da Allah ya saka tsakaninmu da shugaba shine mu girmama shi, mu ji nauyinsa, mai masalati. Iyakanmu da shi kenan. Kar mu yi wasa a gabansa, kar mu raina janibinsa, kuma ya zama shine limamin wajen saduwanmu da Allah, kuma shi za mu jingina lamarinmu da shi gaba ɗaya. Duk wanda ije gaban Allah bai jingina lamarinsa da shugaba ba, ba zai huce ba. Ƙofa a kulle zai same ta. Za a zai je lahira ko? Za a je lahira. Ko mutum ya yi daidai ko bai ba, dole sai ya tafi. To da zai wa kansa kiyamun laili, ya bi wannan shugaban. Mu bi shi. Kuma duk juyin da za a yi, karkai mai wasa. Komai abin da kake ciki, idan abin da ya ratso da shugaba ya zo, shiga hankalinka. Ka kama harshenka, ka mallaki harshenka akan janabin annabi. Ya zama abin da zai dinga tashi a harshenka kurin shine yi masa salati, shine girmama shi. Zuciyarka ta zama nan makwancin lamarin shugaba ne. Ka yi sa'a ma kar wani abu ya samu gurbin zama a ciki. Domin wannan aikin da Allah ya bayar na ƙaunarsa, in dai har ka cika shi, to ba kowa a zuciyarka. In dare ya yi za ka zo ka kwanta, ba ka jin kowa, ba ka jin motsin kowa. Saboda shugaba in ya sauka a zuciya, wanke kowa yake yi, wanke komai yake yi. Saboda haka babban kira a gare mu baki ɗaya da al'ummar da muke rayuwa a duniya a yanzu, kada mu ɗau lamarin shugaba lamarin siyasa. Shi shugaba ana mu'amala da lamarinsa ne saboda Allah. Saboda Allah ake lamarin shugaba kawai. Kuma ya zama tsakaninka da shi silke ne na muhabba, ba tare da da'awa ba, ba tare da komai ba. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara mana ƙaunarsa. Saboda me? Saboda 'yan mintuna ne zaman filin nan, komai daɗewarka 'yan mintuna za ka yi. Akwai abin da za a saka wa mutum. Yanzu rana ita yau da ta wuce, ran Alhamis, mun zauna karatun Ashifa da wani bawan Allah, an gama karatu an tafi salamun salamun. Amma da safar Juma'a mun zo an zauna, an ce yanzu za a sa shi a kabarinsa. Kaga ran Alhamis ɗin bai da labarin da safe me za a yi. To duk mutum ya gama shiriritar da zai yi, wallahi tallahi in ya sake wannan rana ta zo bai shirya da lamarin shugaban nan ba, ya yi asara, ya yi asara. Kuma wallahi Allah ba zai ba shi dama ya ce to ɗan koma ka gyara ka dawo. Ba za ka gyara ba. Ba da ku dawowa. Allah ƙara mana sansa, Allah ƙara mana sansa. Shi Allah ya bawa komai. A cikin Attaura Ubangiji yana cewa da Annabi Musa, wannan annabi zai zo. Idan ya zo, shi yadda zai bayyana shine a ja'alu kalami fi famihi. In dai ya faɗi magana, in zan yi magana to a bakinsa, bakinsa nake magana. Yanzu akwai wani matsayi a fada shugaban ƙasa, ana faɗarsa sai na yi wa annabi salati. Da na ji an ce mai magana da yawun fada shugaban ƙasa ya ci, ko babu wannan kujerar? To na fada Allah shugaba Muhammadu ne. Shi ne yake magana da yawun fadar halarar zatin Allah. Wataran Abu Jahil ya fito yana shegantaka, sai shugaba ya ce da shi, ya ce aula laka fa'aula, summa aula laka fa'aula. Ba shi kenan ba? Ai kan ajima malam wahayi ya zo, fala saddaka wala salla walakin kazzaba Wa tawalla summa zahaba ila ahlihi yatamatsa. Sai me? Aulalaka fa aula summa aulalaka. Shugaba ne ya faɗa ɗazu, Allah ya ce ni ma yana faɗa tunda magana kake da yawun fadata. Shikenan. Shi shugaba a maganar gari ya faɗa haka, ce aula laka fa aula. Eh, halaka ta cin maka kai Abu Jahil, wata halaka ta kuma cin maka a duniya, ran a nan duniya da ranar mutuwarka. Sannan halaka ta cin maka a kabari, ta cin maka a gobe alkiyama. Allah ya ce ai yadda ka faɗa ɗin nan haka ne, sai na maimaita. Allah ya ƙara masa tsira da mu. To don haka ‘yan uwa, mu shagalta da yawan yi masalati. Kullum ina tuna mana zamaninmu ya cika da abubuwa da yawa. Zamaninmu ya cika, ya cika, ya cika da abubuwa. Allah ƙara mana ƙaunar shugaba, ƙara mana imani da shi. Sai dai cewa duk mutumin da ya girmama annabi, duk mutumin da iso shugaba, wallahi malam sai ya ga abin da zai samu a gurin Allah. Kuma kamar yadda aka faɗa, Ubangiji ya girmama annabi. Kullum yana tuna wa 'yan uwa, in baka gane haka ba, shirya ka tafi Madina. Ka je wannan rauza ta kai kallo. Kai ba daga jirgin sama ma a doso Madina, ka san inda aka doso. Ka je ka gani, ka ga baki ɗaya duniya ce take dimfara gurin nan malam. Yau mutum 100,000 sun zo, in an jima an kwashe su, an kuma kawo waɗansu. In an jima an kwashe su, an kuma kawo waɗansu. Duk minti ɗaya ce ake assalamu alaika ya Rasulallah. Shekara 1000 akan layi ake. Kai ma kai addu'a Allah ya saka je ka shiga wannan layi. Eh, akwai wannan ƙofar babu salam. Allahu akbar. Ka je ka shiga, ka je ka tsaya a bakin ƙofar nan, muradin ka ya biya. Wallahi sai ka ji abin da ko littafi za a baka ce rubuta ba ka iya rubuta ba. Wallahi. To shekara 1000 aikin da ake kenan. Ta gaba, ta baya, ta gaba, ta baya. Yan raula ana can, ko yanzu ma saboda tsada abin ma sai ka yan cike maka dan ka shiga kai minti 3 a cikin raudarsa. Ke ma baina baiti wa minbari, eh, raudatu min riyadil jannati. Ana cewa idan wai shugaban ƙasa ya zo ko wani mai mulki, in zai fito daga jirgi sai a shimfiɗa masa wani jan kafet wai tafiya a kai ko? To duk daga Allah aka kwaikwayo. Da iga shugaba yana fitowa daga gida zuwa masallaci, in ka je duk za a kwatanta maka ga yadda ike yi, ga yadda yake yi malam. Shekara 1000 za a, in ka zo wajen mumbarin nan nasa, za a nuna ma daidai nan yake sa goshin sa malam. Malam. Za a nuna maka ga ta inda yake fitowa. Ƙofofin nan duk suna nan an sa ragogi. Ka leƙa za ka ga ainihin inda yake a kwance. Malam. Wasu in suka ga gurin ma shiɗewa suke yi. Malam. Saboda me? Saboda shi Allah ya yi shi haka. Duk wani ƙa'idi a duniya in ya shekara 100 an manta da labarinsa. Almajiransa sun ƙare. Wannan har an biya fa haka ne. Ina almajiran Annabi Yusuf? Suna nan? Babu. Zamani ya tafi, ba abin da ya rage shi sunayensu. Shi kuwa shugaba, Allah ya ce wa rafa'ana laka rafu'uz zikiri. Allah ya ce na baka. Ka san ya yake rafu'uz zikirin nasa? Ka san ta hanyar da ake bi ake rafu'uz zikiri? Ka san aikinsa? Shugaba mai tsada ne malam. Wallahi ya fi ƙarfin abin da ake yi yanzu. Ya fi ƙarfin wasan da zamani yake yi. Duk sai kowa ya ƙare shi yana nan sunansa na cirawa.
Haka lamarin, haka Allah ya shirya, haka Allah ya shirya. Mun girmamawa ne shi. Allah ƙara mana sansa, Allah ya ba mu haskensa a cikin zuciyarmu, zuciya ta kama haskensa sosai, ya zama imanin nan ya zama ba na magana ba ne a baki, don kai ya zama munafunci, zama da gaske ne kake son sa malam. Shi kuma wannan sirri ne kawai tsakaninka da Allah. Allah ya ba mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya mana luɗufi. To duba da yanayin damuna da ake ciki, duka abin dai da saƙon da nake so in isar mana gaba ɗaya shine cewa wato shugaba Allah ya yankewa kowa hanzari a kansa. Me yasa na faɗi haka? Dalili, tun ran da iraɗa masa suna ya gama da kowa. Ko ba haka ba? Tun san da isa masa suna, ai ka ji sunansa ko? Yanzu kana shiga, duk wanda Allah ya bashi dama ya je Madina, da ka shiga Babu Salam, hannunka na dama daga kanka jikin bango zaka ga an rubuta Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Ahmadu, Sayyidina Hamidun, Sayyidina Wahidun, Sayyidina Ahidun, Sayyidina Hashirun. Ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, in ka je inda za aka ce Sayyidina Sahibu Saifi, zaka ga daidai ƙofar shiga gurin Annabi kenan. Sayyidina Rasulul Malahimi, Sayyidina Rasulul Rahati, Sayyidina Kamilu, Sayyidina Ikilil, duk suna nan a jere a masallacin nan. Malam, dan mutum ya san cewa shugaba ba wasa ba ne malam. Duk sunayensa ne guda 201 nan, mi'atan wa wahidun da midalail ya kawo, suna nan a rubuce a jikin masallacin shugaba. Sai kanshi kawai zaka je na tashi, kanshin shugaban ne ai ƙwarai. Allah ba mu albarkarsa, Allah ba mu albarkarsa, Allah ƙara mana sansa, Allah kuma ya sa mu rayu da wannan so nasa duniya da lahira. Duniyanmu da lahiranmu, ranar kiyama Allah ya sa mu tashi tare da shi. Eh, duk wanda bai ga shugaba ba a wannan fili ya halaka, ya halaka. Wanda bai gan shi ba ya shiga uku. Sai na Anas zuwa iya fashe da kuka. Shugaba, kukan me kake yi? Yace ji ne a Qur'ani ana cewa yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Ranar da aka ce mutane maye za su dinga yi kuma ba kayan maye suka sha ba. To ni wannan ne bala'in da nake ji kawai, shine na taho yanzu. Ka san su duk abin da ya taso gunsa suke towa. Don mutane na yanzu ba sa gane wannan irin wannan ilimin. Idan mutum ba shi da lafiya, gun Annabi yake towa. Shi kuma in ya zo ba zai ce baka san asibiti ka tafi mana, sai ya ce to ga magani sha, sai ya shafe ka kurin, shi kenan. Salamun Allah shafi faqat bi masisi. Da ya shafe ka shi kenan. Wannan ya zo ya ce ya Rasulallah, billahi lazi tun da nake hasken rana ban taba gani ba, kuma ido na gashi a buɗe. Kaga ba glaucoma kenan ba. Yanzu in ka je asibiti in glaucoma ke ce ka yi haƙuri ka mutu a haka. Eh, shi ko shugaba yana zuwa ya ce matso nan, yana zuwa ya kama idan ya busa a nan, ya busa a nan, shikenan. Sai mutum ya dawo yana gani. Ɗayan kuma yana zuwa shi ma yana kuka, makanta ta yi min yawa. Yace a ɗauko a bashi buta ya alola, ya alola, ya ce yi sallah raka biyu. Yana idanwa ya ce gashi ina gaya maka ce ni Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyir rahmati. Ce ne ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika. Shikenan. Yana kaiwa ƙarshen yana cewa Allahumma fashafihu fiya. Sai na Usman ya ce billahi lazi sai ga idan mutum ya buɗe mana. Yace kuma abin mamaki duk ya fi mu gani gaba ɗaya gurin ma. Shugaba wannan kuma ba wai lissafinsa ba ne wannan. Shi rasulun minallahi ne. Ita wannan mu'ujizan ma ya manta ya yi ta. Haka shugaba yake.
Idan wannan an je yaƙi fa, an datsa mutum gida biyu, wani ya ɗora masa takobi. Ka san a filin yaƙi su a wancan lokacin takobi iya gwargwadon ƙarfin da za ka iya ɗaga ta, iya nauyin da za a yi ma, yadda in ka shirga wa mutum sai ka raba shi biyu. To irin ta sahabin Annabi da aka ɗora wani abin ta shigo nan ta raba shi biyu. Ka taɓa ganin ciwo irin wannan? Amma da aka kamo shi aka taho da shi gaban shugaba, jini ne ike tsattuwa kurun. Amma da izo ya kama shi, ya kalli tsakiyar ciwon nan sai ya haɗa shi hakan nan. Yace tashi ka koma inda zaka. Abu Jahil ya sa takobi ya sare hannun Mu'awwaz dan Afara'u. Hannu ya faɗa a ƙasa, hannu daban aka kawo shi, yana ɗaukowa ya sa hannun nan nasa, sai ya ɗora masa hannunsa. Shikenan. Duk wannan abun kuma fa ba wai su ne muradinsa ba, ba kuma zai ma ƙara magana wannan ba. Shugaba kenan. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa. Shi lamarinsa lamarin Allah ne. Fa Ahmadu sirru zati wa zatu sirruha tasawa ala idraki hil jaldu wahina. Kai dai aikin da zaka yi, ci gaba da masalati kafin dare yi maka. Allah ya taimake mu. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.